Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To yau a cikin shirin mun gayyato Malam Yusha'u Albani domin mu tattauna da shi dangane da batutuka da ya shafi addinin Musulunci, musamman ma batun da yake ta ainihin yawo a social media na batu wa iyaz billah na zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani yayi. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullah. Barka da shigowa. A farko dai malam, za mu so mu san wani irin bayani malam zai mana a taƙaice kan abin da yake faruwa yanzu dangane da wannan batu na zagin manzo sallallahu alaihi wasallam da wani yayi.
Salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, alhamdulillah, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da suke damun ƙasan nan kaɗai, abubuwan da suke damun ƙasan nan, mutanen ƙasan nan kaɗai ya ishi mutanen ƙasan nan, ya dame su. Wallahi abin da ake yanzu, abin da mutanen ƙasar nan suke ciki, abin da za su ci da kuma su samu kwanciyar hankali, da kashe-kashe da ake yi ta kowane ɓangare, ta sama, ta ƙasa, ta kudu, ta arewa, ta yamma, ta gabas, kashe-kashe da tashin hankali a halin da ake ciki na yanzu a cikin Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Wannan duk mai hankali wallahi baya iya yin bacci mai daɗi. Na ji ƙishin-ƙishin ana cewa shugaba Tinubu, shugaban Najeriya, baya iya yin bacci mai daɗi saboda matsalolin wannan tashin hankali da ake na Najeriya na kashe-kashe da sauransu. To, wannan abu abu ne wanda yake na zahiri. Ana kukan targaɗe sai ga karaya. Ku yi haƙuri ku bar mu da halin da muke ciki na ƙunci na rayuwa. Abin da mutane za su ci ya zama musu matsala, ba kuɗaɗe a hannun mutane. Wasu buƙatocin da mutane suke so ba yanda za su yi. Ana rayuwa ne a Najeriya yanda ka san kaman ba a rayuwar duniya ake ba. Shi ba rayuwar duniya ba, shi kuma ba ƙiyama ka je ba, ballantana a san ƙiyama ne. Wani rayuwa ne ake yi wanda yake bayi da kyawu. To duk wannan bai isa ba, kuma yanzu ana so a ɗauko wasu fitinoni a sake kawowa, wanda yake idan an fara fitinan ba a san ranar gama shi ba.
Idan muka duba, menene addinin Musulunci ya koyar game da mutunta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
To, shi dai addinin Musulunci ya koyar da daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Ƙur'ani na cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka ba sai ga mutanen duniya, all over the world. Kai mai albishir ne ga wanda suka bi tsarin da Allah ya ce, suka ji tsoron Allah, suka aikata abubuwan da Allah yake so, kuma kai mai gargaɗi ne ga wanda ba sa yi, kada ƙarshen su ya lalace su je su shiga wuta. Wannan shine aikin Annabi. Kuma an yi hijira da shekara 6, Annabi yana da sakatarori kusan 15 a wancan lokaci. Ya sa aka rubuta wasiƙu duk manya-manyan country na duniya. Lokacin ma America ai ƙauye ne, ba ta. Irin su Ingila su ne manyan dauloli a duniya a wancan lokaci. Irin su Bahrain, su Kasara, a irin su abin nan ƙasan abin nan
Farisa.
Farisa. To da sauran manya-manyan country na duniya a lokaci. Ita America lokacin ma ba a san wata America ba, ba America lokacin, babu ita. Ruwa ne kawai, teku ne. To, ya ce duk yana kiransu zuwa ga ansa addinin Allah.
Sarkin Kasara kan kekketa da aka yi mai wasiƙan, ya kekketa ta, watsar, ya yi zage-zage. Aka je aka ga Annabi, sarkin Kasara fa gashi ya kekketa, ya zage-zage. Ya ce yadda ya keta wannan wasiƙa, haka Allah zai keta mulkin shi. Lokacin yana daga cikin masu fawa a duniya. Haka ko aka keta mulkin shi gaba ɗaya, aka ruguza shi. Allah ne ya ruguza shi. Ingila da aka aika tun daga Madina, aka tashi sahabbai suka tafi har Ingila akan doki. Tun daga fa Madina. Da suka zo, shugaban Ingila na wannan lokaci aka ba shi takardar da Larabci ne, cewar Annabi yana kiran su, ya zo, shi annabi ne, ya zo da addini, yana kiran su su zo su bi Allah. Aka karanta mai, ya ce wannan bayani yana da kyawu, kuma mun yi maraba, kuma mun daraja abin da ya zo da shi, kuma muna masa fatan alheri.
Ya kaga ya mutunta saƙon.
Yawwa, ya mutunta.
Dama kaga kamar tambayan kenan da na yi maka kenan.
Yawwa.
Kaga shi ya mutunta.
That is the point. Ya mutunta saƙo. Sai sarkin Ingila ya ce a je a sa a gyara takardan, a samu guri a sa shi a gidan tarihi a aji for history, ya zama cewar ya zama record for history, saboda nan gaba wasu sun zo za su gani.
Takardar na nan?
Har yanzu in kai Google, in mutum na so ya Google, har yanzu tana nan a museum na Ingila. Akwai wani abokina, wani abokin shi ɗan gwamna ne, wani tsohon gwamna, amma ba zan faɗi sunan gwamnan ba. Shi ɗan abokin abokin nawa, ɗan tsohon gwamnan ɗin, ya je Ingila ranar Juma'a a London City, masallacin Juma'a, sun je suna sallah. Ɗan British ne, Turan British, sun yi rawani, suna speech da Larabci. In ka gansu za ka ce a Larabawa ne, amma Turawa ne, yan British. A gama sai suna tambayan shi wannan abokin ɗan gwamnati, abokin abokin na, cewar kai daga ina kake? Yace daga Najeriya. Ka daɗe da shiga musulunci ne ko kwanan nan ka shiga? To wannan abun ya baƙanta masa rai.
Shi yana ganin Najeriya ai akwai musulmai, amma a ce da shiga musulunci.
To da ya dawo yana gaya abokin na, shi ne abokin na yake gaya min ga yanda suka yi. Shi ne ce masa, a to ai musulunci ya riga zuwa British, Ingila.
Kafin ya zo nan Najeriya.
Kafin ya zo Afirka ma.
Afirka ma, eh, haka.
Tunda sai lokacin Umar ibn Khattabi, lokacin da aka ci Egypt da yaƙi, shine musulunci ya kwarara har ya zo nan.
Afirka.
Ya zo Afirka, an da 'yan kasuwa Laraba, 'yan kasuwa masu sai da abin nan kasuwanci, suna da'awa, suna wa'azi, suna
Bari mu bar tarihi ya huta. Abin nan, a mahanga ta shari'a, menene hukuncin wanda ya zagi Annabi a mahanga ta shari'a?
To, ka san abin da nake so mutane su gane. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah ya ce kowane annabi an sa masa shari'a irin nashi. Duka annabawan Allah sun yi ittifaki, dukkansu sun haɗu akan Allah shi kaɗai ake bautawa. Amma akwai wasu abubuwa wanda suka yi daban-daban daban ta wajen hukunce-hukunce da mu'amalaci da sauransu. Akwai inda suka yi daban-daban. To, mu musulmai an ce duka annabawan Allah wajibi ne mu daraja su. Kuma Annabi ya ce ba za mu rarraba ɗaya daga cikin annabawa ba. Saboda haka a matsayin musulmi ma, in ya ɓatanci ga Annabi, ana masa hukunci na kisa, shi kanshi musulmi. Wasu malamai sun ce in ya tuba za a ƙyale, wasu sun ce a ko ya tuba ba za a ƙyale shi. Akwai saɓani fahimta a cikin wannan. To, saboda haka mu a tsarin musulunci, abinda tsarin musulunci wanda aka fi rinjayarwa shine wanda ya zagi Annabi, to fa gaskiya ya shiga cikin wani irin yanayi wanda yake yanayin bayi da kyawu. Domin a ƙa'ida irin na Islama, hukuncin shi kisa ne.
Wannan da shi ne.
Shine ainihin hukunci, hukuncin shi kisa ne.
To amma ta yaya musulmi zai Zai yi kasance su mai da martani idan aka zagi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hanya ya kamata musulmi su?
To, ka san shi ita shari'ar Musulunci tana da ƙa'idoji na yadda za a yi har a kai ga hukunta mutum. To, Annabi ya ce kar ku zagi abin bautan wasu, fa yasubbullaha, su sai su zagi Allah bi gairi ilm, ba tare da sun san wannan hukuncin ba.
Haka ne. Masu kallon mu, bari mu dan ashi wannan saƙo na rabin lokacin lokaci, in muka dawo sai mu daura ga wannan.